أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Adabul Islam. Saboda haka, ba tare da wani jinkiri ba, za mu ci gaba da bayani kamar irin yadda muka fara a makon da ya gabata. Mun faɗi waɗansu dalilai da sukan saka ya kasance ba a samu rabo ba. Kar mu manta da cewa Allah yana gaya mana a cikin Suratul Shura: "Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir." Ai akwai waɗanda ya kasance tun ran gini ma, tun ran zane, Allah bai nufe su da za su haihu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi mata da yawa, amma ai a guda ɗaya ne ko guda biyu a nan ne kawai ‘ya'yan nasa suke. Daga ba Nana Khadija ba ko sai dai Mariyatul Qibtiyya. Ko da yake wa'in sun ce, kamar irin yadda Annawawi a cikin Al-Azkar ya kawo cewa ai Nana Aisha ta taɓa yin ɓari, wanda har ma aka sa wa wannan ɓarin suna Abdullahi. Amma da haka dai ai ba su ukun nan su ne kaɗai matansa ba. Sun zo suna haihuwar, amma waɗansu sun, amma sansan da suka zo gidan nasa ya zama cewa ba sa haihuwa. Saboda haka akwai wani dalili da hujja da Allah yakan hana haihuwar. Saboda haka a cikin wannan aya Allah yake cewa da mu: "Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur." Wato mulkin sammai da ƙasai ga baki ɗaya na Allah ne. Abin da ya ga dama shine yake yi. Wanda ya ga dama ya bashi ‘ya'ya mata zuriyan, wanda ya ga dama ya bashi ‘ya'ya maza zuriya, wanda ya ga dama ya gauraya masa maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya so kuma ya ga dama ya bashi aqima bakarara. Saboda me? Innahu alimun qadir. Saboda shi mai ilimi ne kuma mai iko ne. Kar ka ce to ai kaman ya kasa ne a nan ko ya kasa ne a nan. Kar ga cewa idan Allah yana bai mace ko kuma yana bai wa wani mutum ‘ya'ya mata kawai a ce ko Allah ne ya kasa haɗa mar da maza da matan, ko kuma idan yana bashi mazan kawai a ce kasawa ya kasa haɗa masa da maza da mata gaba ɗaya, ko kuma idan ya kasance ya gauraya ɗin a ce kuma to abin ne nan kuma i gaddama ɗin, kaman a dole izo masa i gauraya ɗin, ko kuma idan ya kasance ya bar wani babu haihuwar a ce kuma abin ne nan ma kasawa yayi ko gaddama yayi. To saboda haka Allah yake cewa cikin waɗannan ayoyi guda biyu cewa au yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Masani ne shi ko mai iko ne. Aya ta 50 idan an duba cikin Suratul Shura za a samu wannan bayani. Da wannan duk ƙoƙarin da muke ba muna ƙoƙarin cewa mu wato wanda Allah bai kaddara zai haihu nan ba ya haihu. Ko da yake ba wani abu ba ne na saɓan Allah, ba wani abu ba ne na ƙin yadda da ikon Allah, ba wani abu ba ne wanda za a ce mutum idan ya haka bai yadda da Allah, bai yadda da kaddarar Allah ba. Annabi Zakariya'u ya roƙi Allah haihuwa kuma Allah ya bashi. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah haihuwa kuma Allah ya bashi. Saboda haka in ka roƙi Allah ya baka haihuwa, ka yi koyi ne da annabawan Allah, waɗanda Allah yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan da ya jere su a cikin Suratul An'ami, "Fa bihudahum iqtadi." Ka yi koyi da shiriyar annabawa, da shiriyar manzanni waɗanda suka gabace ka. Kenan kai ma idan kai koyi da su, ka yi daidai, saboda annabinka da aka yi maka umarni ka bi shi, shi ma an ce yi koyi da su. Saboda haka a waccan aya ta Tana nunawa cewa hatta wanda ya kasance akwai ayoyi da suke nunawa cewa hatta idan ma Allah ya kaddara cewa tun fil azal ba za ka haihu ba ko ba za ki haihu ba, Allah yana fasawa. Haka nan ya faɗa a cikin Alkur'ani a kusa da ƙarshen suratu wato Ar-Ra'adi, inda Allah yake cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbitu indahu ummul kitab. Allah yana shafewa abin da ya ga dama, yana kuma tabbatarwa da wani abin da ya ga dama. Yana iya cewa zai yi kaza saboda an roƙe shi ya fasa yin wannan abin, ko kuma ce ba zai yi ba, amma idan aka roƙe shi ya yi, ya kuma yi ɗin. Dan me? Saboda ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Duk wanda ya girman kai ga barin wannan ibada ta addu'a, ta roƙo, ta roƙon Allah, to zai shiga cikin wutar jahannama a lalace, a kaskance. Kuma har yanzu wata aya tana cewa da mu wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka a game da ni, yaya nake, a ina nake, yaya tazara take tsakanina da su, ka ce ina kusa. Ba ma zancen ka ce ina kusa kawai. Ina amsa addu'ar mai addu'a, ina amsa kiran mai kira a san da duk ya kira ni. Don wannan ya kasance ya kira ni, ni kuma zan amsa masa. Wani hadisi yana gaya mana cewa dukkan dare idan ya zo ya rage saura sulisi, idan aka raba dare gida uku, saura sulisi, wato saura kashi ɗaya kenan, alfijir yahudu, to Allah yana saukowa saman duniya yana cewa wa zai kira ni na amsa masa, wa zai roƙe ni na amsa masa, wa zai nemi na bashi wani abu na bashi, wa zai nemi gafara na gafarta masa, ina mai neman kuɗi na bashi, ina mai neman haihuwa na bashi. Haka zai ta yi, haka zai ta yi, har sai alfijir ya hudo. Kuma kullum ka danda ba dan saboda yana canza abubuwan da da ya ce zai yi, ya canza su ba. Yin umarni da yin addu'a ya zama ba shi da amfani. Yin umarni da yin ibada ma ba shi da amfani. Don kullum ƙoƙarin da kake yi, Allah kar ka saka ni a wuta, Allah ka gafarta mini. Dan kana jin tsoro kila sunanka yana cikin wuta, kana jin tsoro kila ka yi wani zunubin wanda Allah da ba zai gafarta maka ba, kake ta yin wannan. Kun ballantana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la yaruddul qada'a illa du'a'u. Dukkan abin da yake na kaddara ba abin da zai canza shi, ba abin da zai hana shi afkuwa, sai dai addu'a kawai. Babu. Idan Allah ya ce zan yi abu kaza ran kaza ga watan kaza a shekara kaza, to a ƙarshe to sai ce in dai ba a roƙe ni in fasa yin sa ba. Ba zan yi kaza ba a shekara kaza a lokaci ko har abada ba zan yi kaza ba. A ƙarshe kuma sai rubuta cewa amma idan an roƙe ni zan yi. To shi kenan idan ya kasance ma an kaddaro cewa babu alama cewa ba za ki haihu ba ko ba za ka haihu ba, idan ka koma ga Allah shikenan sai ka haihu. Wannan shine muke so, abin da muke buƙata mutane su fahimta. Hatta ajalin nan wanda ake cewa ba a canzawa ya zo a cikin tafsirai, a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ƙarawa. Ka sada zumunci sai a ƙara maka yawan kwana, ko kuma ka roƙi Allah kafin ajalin ya zo sai Allah sai ya ƙara maka. Sahabbai sun ce akwai wani sarki duk lokacin da muka tuna Sayyidina Umar to sai mu tuno wancan sarki. Sarki ne wanda ya kasance adali, to yana da wani aboki annabi. To da ya kasance saura kwana uku wannan sarki ya mutu, shine sai Allah ya aiko wannan annabin, ka gaya abokinka sarki saura kwana uku ya mutu. Don wannan ya kinkin ya shirya iban kwana da aminansa da iyalansa da talakawansa, tasa ta kare saura kwana uku. Sarkin nan ya gode. A ran kwana na uku ɗin sai ya koma tsakanin gado da bango ya roƙi Allah, yake cewa Allah, ka san dai ɗaya daga cikin abin da zan iya nuna maka nayi, Babu wani ra'ayi guda biyu da zai zo da nawa da naka, sai na ban nawan na ɗauki naka wajen tafiyarwa da mulkina. Don wannan yanzu kaga ina da yara ƙanana ƙanana. Don wannan ina roƙonka ka ƙara min yawan shekaru yadda zan tarbiyyantar da 'ya'yan nan har su girma, kuma al'ummata su ci gaba da samun wannan kyakkyawar tarbiyya da kuma kyakkyawan wannan mulki nawa. Yana faɗar wannan sai Allah ya aiko wa wannan annabin cewa ka je ka gaya wannan abokin naka an ƙara masa shekara 15. Wanda da fa an yanke kwana 3 ne kawai, gashi yanzu an ƙara masa shekara 15. Kaga, in ji Allah, ai ya tarbiyyanci 'ya'yan nasa, ya kuma ci gaba da yi wa jama'arsa riƙo na gari da mulki na alkhairi. To saboda haka idan ya zama haka, to ya kamata a kwantar da hankali, kar mutum ya yanke ƙauna da samun wani abu wanda yake nema a gurin Allah, ko kuma ƙila an razana shi, ko wani boka, ko wani ɗan tsubbu, ko kuma a'a, bincikawa aka yi a likita ya ce ai wannan ba za ki haihu ba, ko wannan ba za ka haihu ba, saboda babu alamun abin haihuwar a tare da kai ko a tare da ke. Ki koma ga Allah. Allah ɗin da ya bai wa Annabi Ibrahim bayan ya tsufa tukub, bayan matarsa ta tsufa, shi ma yana mamaki. Gashi ya roƙi Allah, amma kuma da Allah ya ce to ai an amsa maka, za a baka ɗan, kai ba ma za a baka ba, sunan ma ɗan Yahaya sunansa, kuma ga irin siffarsa, annabi ne, salihi ne, kuma ba mai sha'awar mata ba ne. Tun fa kafin ma a yi cikin aka gaya masa. To amma da haka ya san Allah abin da ya gaya masa zai yi, amma ya ce to yaya zan samu ɗa ga matata an tabbatar kunkuma ce, bakarara ce, ni ma ɗin kuma haka, kuma sannan ni ga na tsufa. Sai Allah ya ce yo ai Allah ɗin kenan, kazalika Allahu ya fa'alu ma yasha. Ai haka ɗin dama Allah yake aikata abin da ya ga dama, Allah kenan ai. Sai to amma da haka ni dai ina so in ga to wace irin alama zan gane. To shine Allah ya gaya masa alamar kamar yadda ya zo a cikin suratul Ali Imrana, ya kuma zo a cikin suratul Maryam. To wannan ba filin da za mu yi wannan kissa ba ne. Muna so dai mu tabbatar wa mutane kar su karaya, kar su ce su saduda, saboda waɗanda ba su samu haihuwa ba suna samun takaici. Ka ga ɗan wani ka ɗauka, ko sai ta isa aure, ko sai ya zama wani abu, sai iyayensa kuma na gaske su zo kuma su riƙa nuna maka cewa ai ba naka ba ne. Ko kuma idan ya maka alheri ce to ai mu muka haifa, mutum ya zo ya rasa kan da zai yi, ko ta isa aure, ga gwaninta fa ya fito, amma kuma ga gwanin iyaye can wanda suka ba ta riƙon yarinyar, su ce a su dole nasu ne saboda ƴa tasu ce. Ita kuma ta ce to ai ni na tarbiyyance ta, ni na rene ta, na ɗauka kun bani ne. Ce a san sam. To don wannan ko saboda wannan ma kai ma sai ka nemi naka. Don wannan ne muka kawo, idan ya kasance ciwon maran ne wanda muka faɗa, to ga Ayatul Kursiyu ana raba ta daban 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 daban, kamar irin yadda yake a nan. Waɗansu ba san irin yadda ake rubutun nan ba, fulla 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 fulla. Idan Allahu ne sai ka yi lam'a a alif da lam'ara guda biyu da ha babba, ka sake yin lam'ara, ka sake yin alifai guda biyu, ka sake yin lam'ara, ka sake alif, ka sake ha babba. Wato Allahu kenan, la ilaha illa huwa. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Idan aka gama Ayatul Kursiyu, sai kuma a zo a rubuta har yanzu, fa fatahna abwaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, shi ma a rarrabe. Da kuma zo kai salatin Annabi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, duka a rarrabe. Idan ya rage bai fi sati guda ba, al'adar ta fara zuwa, ta sha sau uku kullum. Kuma zai ɗauka cewa kamar waɗannan abubuwa a yanzu ne muka fara wato rubuta su. Mun daɗe muna rubuta irin waɗannan, lokacin kowanne da lokacinsa. Idan mun duba misalai za mu ga Idan wannan ya kasance cewa kwana-kwanan nan aka rubuta kamar 17 ga watan jiya, to za mu ga cewa akwai waɗanda sun daɗe. Wato ma'ana, duk sanda wani abu ya faru a nan ƙasar, mukan yi ƙoƙari mu duba mu ga menene ya kamata mu bai wa jama'a wanda zai kasance su fita daga cikin wannan jimurɗa, daga cikin wannan halin na kaka na kayi. Abin da mukan ta yi kenan. Idan an ce annoba ce, nan mun zo a wannan fili na Adabul Islam, inda ake ta samun kwalara ne, ake samun sankarau ne, bakon dauro ne, wane ne, muka zo muka ce ai duk gidan da aka rubuta a Albaki Alkallaku a ƙofar gidan, ta irin yadda za a riƙa shiga ta ƙarƙashi, babu yadda za a yi irin wannan annoba ta shiga cikin wannan gidan. Lokacin da aka shiga jimurɗa a nan ƙasar, ba irin kai kawo ɗin da ba mu yi ba wajen rubuta wa mutane abin da za su karanta ya zame musu wurdi don a taimakawa wannan ƙasa, a taimakawa gwamnati irin yadda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda wannan mun rubuta tun 11 ga watan 8 na 1993. Hakan nan duk sanda aka shiga wani hali muke ta yi, duk sanda aka shiga wani hali muke ta yi. Wannan muna yi wa kanmu ne. Kuma abubuwan nan babu wanda muka taɓa cewa da shi kawo naira, kawo kwandala ko kawo kwabo ko sisin kwabo. Ba wanda muka taɓa gayawa. Abin da ya sa kawai muke yin wannan, na farko dai mu nuna musulmi cewa mu 'yan gata ne. Babu wani abu da za mu nema na amfanin duniyarmu ko na lahira, yana gurinmu, yana tare da mu kuma fulla-fulla, dalla-dalla. Na kuma biyu kuma, ba za ka iya wadata mutane da dukiya ba, ba za ka iya wadata su da kuɗi ba, ba za ka iya wadata su da lafiya ba, ba za ka iya wadata su da mulki ba, ba za ka iya ba su mulki, ka iya ba su kuɗi, ka iya ba su ilimi ba. Amma idan ya kasance ka ba su abin da za su samu fa, shikenan. Kuma abin da za su samu ɗin nan a gurinka ba wani tsada ba ne da shi. Kaga kenan ka taimaka musu, ka kuma fita daga hakkinsu. Na kuma uku, Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alƙur'ani yana cewa, "Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ula'ika yal'anuhumullah." Haƙiƙa waɗanda suke ɓoyewa abin da muka saukar a cikin littafi da kuma shiriya bayan mun bayyana wa mutane wannan abin da yake littafin da wannan shiriyar, suka ɓoye suka ƙi gaya musu, ula'ika yal'anuhumullah. To irin waɗannan Allah ya tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk masu tsinewa sun tsine musu. Don wannan duk mutumin da ya san wani ilimi wanda zai amfani jama'a bayan Allah ya bayyana shi, ta kanka yake so jama'a su sani, ka ɓoye, to Allah ya tsine maka, kuma duk masu tsinewa da mutane da mala'iku da aljanu da tsuntsaye da dukkan abin da rana take hudowa ta kansa, shi ma to ya tsine masa, ya tsine maka. Kuma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wanda ya sani wani ilimi, man ta'allama ilman summa katamahu anin nas, uljima yawmal qiyamati bil jami min nar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya kasance ya sani wani ilimi amma ya ɓoye ya ƙi sanar da mutane shi, to a ranar tashin kiyama za a yi masa linzami na wuta. Duk inda ka ga mai linzamin wuta a ranar lahira, to ka tabbatar da cewa wani ne wanda Allah ya sanar da shi wani ilimi, ko da ilimin ku guda ɗaya ne Allah ya sanar da kai, to lallai ka sanar da jama'a shi. Wannan ce ta sa Anas bin Malik, lokacin da Hajjaju bin Yusuf ya zo yana yi masa barazanar zai kashe shi, yake cewa baka isa ba, karanka kuma bai kai sille ba. Wato mutumin nan, gwamnan nan mai shan jinin bayin Allah, ya ce baka isa ba. Wannan ku abin da yasa na ce baka isa ba, saboda akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani sakamakon hidimar da na yi masa ta shekara 10. Yace babu wani azzalimi, babu wani mai timbe, babu wani mutumin banza, babu wani macuci ko wani ɓarawo wanda zai iya cutar ka mutukar kana karanta wannan. Saboda haka wallahi ba za ka iya cutata ba. To jin haka sai Hajjaji bin Yusuf ba sai kuma ya durƙusa ba, Yana rarrashinsa, to don Allah don Annabi ka taimake ni, ka taimake ni, ka bani wannan addu'a. Saboda ya san sahabin Allah ne, manzon Allah ne, ya san girmansa, ya san kusancinsa da Annabi. Ka bani, ya san ba zai faɗi ƙarya ba. Ya ce ina, ai irin ku mutanen banza ba su cancanta a ba su wannan ba. Ya hana shi, ya turo ‘ya'yansa guda biyu da dukiya, shi da Allah ku je ku kai wannan dattijo, ko rarrashe su, ko za ku rabauta da wannan addu'a ta manzon Allah da ya bashi. Amma Anas bin Malik ya ce sam, ba ku cancanta ba. To amma me dalilin da yasa na kawo wannan kissa a nan? Wani dama duk sanda ka ji na ce addu'a kaza a karanta kaza, wani abu ne yakan jawo in faɗa. Ba kawai nakan zo in zauna ce to jama'a ku zo in ba ku addu'o'i ba. Muhallin shahida a nan shine lokacin da cutar ajali ta samu Anas bin Malik, sai ya kirawo yaransa ya ce zo ka rubuta addu'an nan a sanarwa jama'a ita. Don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ɓoye ilimi bayan ya san shi, Allah zai masa linzami da linzamin wuta a ranar tashin kiyama. Ni kuma ina jin tsoron wannan, in na mutu da wannan na ɓoye kenan. Wata ran Mu'azu bin Jabal, yadda Allah tabbata a gare shi, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kan alfadari, yana bayansa, yana baya, wato ya goyo shi, ya ba shi lif. Sai manzon Allah yake cewa da Mu'azu bin Jabal, shin ka san hakkin Allah akan mutane? Yace a ai ban sani ba sai kai manzansa. Yace duk wanda ya kasance yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to wallahi sai Allah ya sa shi aljanna. Ko ka san yace to wannan shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar shine hakkin Allah akan mutane. Ko ka san me hakkin mutane akan Allah? Yace a Allah wa rasuluhu alam. Yace to duk wanda ya faɗi wannan kuma to Allah sai ya sa shi aljanna. Yace to ya rasulullahi, tunda yake haka ne, ai da mun koma yanzu gari sai a yi kuwa a gaya mutane su huta, kowa in ya faɗa kawai i zamansa. Su zancen su wani wahalar da kai da sallah, wahalar da kai da azumi, wahalar da kai da wahalar iyali da haƙuri da ai duk sai a huta. Sai manzo Allah ce a a in muka yi wannan sai mutane su dogara da wannan din kuma su ƙi yin aiki, ka bar su dai haka dai, amma kai dai na gaya ma dai sirrin. To shi ma Mu'azu bin Jabal bai faɗi wannan magana ba har sai da tukunna cutar ajali ta kama shi, irin ta annoba, ya ga lalle mutuwa zai yi. To shine to sai ya bayyana wannan hadisi, dalilin da yasa kenan mu ma har muka san shi yanzu. To wannan shine dalilin da yasa kuke ganin muke bayyana wannan. Mun san wannan, dan me za mu ɓoye? Duk wani abu da kuka ga mun bayyana wa jama'a, dalilin da yasa kenan aiki da waɗannan ayoyi da aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyi da magabata, abin da yasa kenan. To kuma wani dalilin yakan kasance a'a mafarki ne akan yi mai yiwa na baƙin aljani, wacce mace za ta waye gari ta ga al'ada, ƙila wata ana zaton cewa ya kai kaman a ciki ya kai kaman wata 3 ko wata 2, amma kuma sai kawai a ga jini ya faɗi kenan. To shine muka ce ga irin abubuwan da irin waɗannan za su karantawa, mun bayyana a shirye-shiryenmu, mun tabbatar muku cewa ga su, kuma duk waɗannan abubuwan nan suna nan rubuce. Abin da ya kasance na naƙudan nan ne suna nan rubuce, abin da ya kasance na wabi ne da kuma ɓari duka suna nan a rubuce. Duka irin abubuwan da suka kasance muka bayyana sun nan, to insha Allahu suna nan rubuce, kuma ba mu taɓa cewa da wani mutum kawo kaza kafin mu baka ba. Haka nan duk irin waɗannan abubuwa na hana irin waɗannan mafarke-mafarken, na irin abin da ya shafi ciwon maran ne, na irin abin da duk ya shafi kai, hatta abin da zai kawo fahimta ta ilimi ga 'ya'yan da za a samu, duka wato mun rubuta su kuma mun bayyana su. Ba dan komai ba saboda ka ji daɗin tarbiyyar 'ya'yan naka. In ya kasance kai nan kana yi kuma Allah yana yi, shine ya zama kenan wato a taya Allah kiwo ya fi Allah nana. To an nake ganin ya wajaba mu dasa aya. A madadin wanda ya kasance shine mai shirin, Da dukkan waɗanda suka yi wa shirin jagora, dukkan waɗanda suka taimaka, masu sarrafa inji da dukkan na'urori waɗanda ake amfani da su a wannan gida, da dukkan wanda ya taimaka da wannan shiri ya da ku, muna fatan cewa su ma Allah ya musu jagora, Allah ya muku jagora a rayuwarku, kuma Allah ya taimaka muku, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.